A yau shirin rahotannin ƙasa da ƙasa ya zo a wata hukuma a jihar Katsina, inda za ku ji a tattaunawa da shugaban wannan hukuma ta raya birane a jihar Katsina. Wurin kai da masu kallon mu za su ji sunanka da matsayinka a wannan ma'aikata mai albarka.
Sunana Town Planner Aminu Mijinyawa. Ni ne shugaban wannan hukuma ta tsara birane da gundumomi ta jihar Katsina.
A ranka ya masu kallon mu za su ji a yanayin yadda tsara birane yake a jihar Katsina. A kusan akan samu bakin shiga a kowace unguwanni, kuma akwai sabbin wurare wanda yanzu ne mutane ke gigginawa kuma suna tarewa. Akwai wurare da muka bincika, muka diba, muka ga wasu suna gine-gine a bisa kan hanyoyin ruwa, wato kasan 5. Akwai kuma wasu za ga sun yi gini wanda ya jibanci hanyoyin wutan lantarki, wato babba hanyar wutan lantarki. A wace doka kuka tanadar da ita a bisa ga irin wannan tsare-tsare a wannan ma'aikata?
To, shi maganar tsarin garuruwa, ka san akwai tsaffin garuruwa, akwai sabbi. So kowane gari za ka ga inda tsohon gari ne, akwai inda ake kira unplanned areas, akwai wani traditional areas ne dama haka muka tashi muka gansu. Akwai kuma wurare sababbi da ke tasowa wanda ake kamar su ne wanda gari zai samu faɗaɗa, mutane su yanka wurare ko gwamnati yanka wurare a ba mutane a giggina. To, shi magana sabbin wuraren nan, akwai wanda gwamnati layout, ko layout ne na gwamnati aka rarraba mutane don mutane su gina samu muhalli na zama. Akwai kuma wanda gona ce ta mutane. Su mutanen na, alhamdulillah, gwamnati ta ba mu damar da wanda ke da gonan shi yana so ya yanka ta zuwa fulatai, to ya zo wurinmu, a je a ga wurin nan, a auna wurin nan, a zo abin da a yi layout, za a yi a ɗan rarraba fulatai a bisa takarda. Sannan kuma sai a je ƙasa a tuntuɓi hukumar survey ta jihar Katsina, su za su je su fidda mutum a ƙasa, sai sassai da abin shi wa an hidda hanyoyi, an hidda kamar wurin masallaci ko makaranta yadda dai buƙata ta kama a wurin. Maganar yanka wuri dama ba izini yana cikin matsalolinmu da tsara birane, saboda gwamnati ba mu dama, ba ma tun yanzu ba, da daɗewa, yanzu shekaru baya, kamar cikin gwamnatin da suka wuce, aka ba da damar cewa ana iya zuwa a mutane individual a mashi private layout. Duk abin da ake ƙoƙari shine zamana a samu tsari. In aka samu wannan tsarin, manufar shi shine a samu wuri wanda zai muna cewa ya zama conducive, wuri mai daɗin zama ga mutane. Zai zama akwai hanyoyi wurin, ga layukan wuta, ga abin da ce drainages, hanyoyin ruwa. So haka idan kana da hanya mai faɗi a wurin, wani abun za a iya ba da su, kuma mutane za su samu wurin za su yi walwala, kamar hilayen wasanni na yara da provision na misali kamar wurin fire office, police station ta kama ana buƙata a wurin. Da wannan abubuwan aka ce wuri an tsara shi, duk za a yi making provision na waɗannan abubuwan, ya zama duk abin da ɗan adam ke buƙata na ya ji daɗin rayuwa a wurin, za a yi provision nashi a wurin. To, akwai kuma za a ga wasu wurare an yanka fulatai a wurin, su hukumar da yake ba san an wannan ba. To, wani lokaci sukan je sai kawai sanya layin wutar su ba tare da sun tuntuɓe mu ba. To aka na samun irin wannan, shi ke ja da matsala. Kai wurin da ka san fuloti ne, amma an zo an ja ba layin wuta a wurin, kuma ba biyan ka aka yi compensation ba. To, me yake da zai faru? Ka gani, saboda kan ana samun haɗin kai tsakanin hukumomi na gwamnati, ko da kuma kamfani ne, ana samun wannan fahimta tsakani da su da suke buƙatar su yi wannan, suna tuntuɓar mu, za a ce a gwada musu ga inda hanya ta kama take nan. Saboda ɗan wuri ne hili kawai gani, ba a zo aka yi pegging ɗin shi out ba, ba ka iya gane ina hanya take, ina plot take. Ta amma mu san cewa na wurin layout ne. In ka zo, za a zo a ɗauko layout ɗin nan, a zo a bi, a zo a gwada musu ga inda hanya take, so nan ya kamata hanyar wuta ta bi. Ba kawai a shaci wuri ba, kawai ga an yanka, kawai an ja layin wuta cikin fulotan jama'a, kuma ba a biya su compensation ba. Kuma ka san mutane ba Za su zo su yi amfani da abunsu. Za ga ana samun takaddama akan irin wannan. To har za a riƙa tuntuɓar mu sada za a yi wannan, insha Allah za a yi maganin wannan matsala.
To ranka ya daɗe, ya kuke da waɗanda suka ƙi bin tsarin irin naku na wato gayyatar ku ko kuma kawo koke na cewa za su yanka irin wa'annan wurare, kuma har a cimma ginin a sassayar da saida wa mutane su fara ginin? Wane tsari kuke bi na ganin cewa kun ɗan shawo matsalar irin wannan wuraren domin samar da wasu abubuwa na more rayuwa ga ɗan adam da zai zauna a wurin?
To alhamdulillah, tuni ba tun yau ba an yi ƙoƙarin samun haɗin kan ƙungiyoyin dillalai na gidaje da filaye da ƙungiyoyin magina. Mun ƙoƙari mun taro da su da yawa ba, mun san ya kamata taron da muka yi da su ba. Mun samu, alhamdulillah, mun samu fahimta tsakaninmu da su. Mafi yawa idan za a yi so ana son a yanka gonakin nan, sukan zo wurinmu. Amma ka san ba da za a ka samu total cooperation, dole za ka samu akwai wasu wanda za su ɗan bijire ma abin. So ana samun cases wannan. So muka samu irin wannan da wanda ya je yanka wuri ba tare da mu ya zo nan ba, za mu je duk beacons da aka sanya sai mu cire su, sai mu tabbatar mutum ya zo ya nemi abin nan. To amma ka san cewa akwai wurare wanda ba sun riga sun taso ba tuni ba yanzu ba, sun zama established. Kuma ka san maganan da irin wannan da inda ka je a especially a ƙasashe masu tasowa, bayan da za ka yi avoiding irin wannan, saboda mutane suna buƙatar muhalli, kuma koyarwa kuma ya danganta ga matsayin aljihunka. So kaga akwai wanda ba zai shi ko ina ya gani kawai sai ya saya abin shi ba tare da ya tuntuɓe mu ba. Amma da haka muna faɗakar da mutane cewa duk wanda zai sai fili ya tabbata ya ga approval namu na wannan layout din. To idan mutane suka tabbatar sun ga approval namu a layout din kafin su saya, kaga in ba mai saye, kaga ba mai yi, ko kayan ka ba a saya ba, bai amfani ba. Saboda kamar yanzu ƙara mu haɗin kai, dukkan mutum ya sai wuri sai ya ga approval namu, takardar mu. Insha Allah ana wannan za a kauce ma irin wannan matsalolin. Sai magana kai maganan ko gina hanyar ruwa, irin wannan abun da kila kana nufin a gina hanyar ruwa kila ya ja ambaliyar ruwa ko something like that. Kila abin da ake nufi kenan.
Kamar Wasu wurare da za ga ambaliyar ruwa idan damuna ta zo, idan ka bi tsarin gine-ginen sai ka ga akwai magudanan ruwa da suka toshe da gangan, kawai an yi gini a bisa ruwa.
A'a, wato yana da wahala a ce wani kawai zai gini a kan tare kawai hanyar ruwa ya gini, saboda in ma kayi ka san abin da zai faru, saboda ruwa ba a tare mai hanya, da kayi zai zo ya kwashe ta. Kuma mutane nawa ne ma za su yi a gina hanyar ruwa amma ya ja flooding? Kaga wani abu ne mai wuya. Amma da yan kai maganan toshewa hanyar ruwa, to shine muhimmi a wajen jawo flooding. Da kuma in Allah ya sa an samu ruwa mai yawa fiye da yadda aka saba a cikin shekaru, to za ka ga inda aka samu ruwa mai yawa kuma akwai matsalar magudanar ruwa, ko mutane sun sa da ka cewa shara suke sa a ciki ko ƙasa ko ba a yashe su, to wannan yana taimakawa ga wannan. Inda mun san akwai hukuma ta SEPA wanda suna da ƙoƙarin su, suna zuwa suna yashe hanyoyin ruwa, za ka gan suna aiki sai da in damuna ta matso. So duk irin wannan din, in dai Allah za ka samu ruwa mai yawa, ko da wani wuri wanda da ba a san cewa ma hanyar ruwa ba ce ba, so in dai aka ruwa da yawa, to ko ruwa sai ya nemi hanyar shi, to sai kaga an samu wannan matsalai.
To mai girma GM, wannan shiri ya yi bincike mai zurfi kan al'amuran yau da kullum da ya shafi wannan ma'aikata. A bisa ga yadda ka'idojin gini suke da yadda irin wannan ma'aikata ke jajircewa wajen ganin cewa ta faɗakar da jama'a kuma ta ɗauki matakin da ya dace. Akwai tsare-tsare wanda tun lokacin wani mulki na Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi, da zuwa mulkin da ya gabata har ya zuwa yanzu, akwai tsare-tsaren gine-gine da aka biya kuɗi a wanda suka yi ba bisa ka'ida ba, wanda hukuma a hukumance gwamnati ta biya su a haƙƙinsu, wanda za su tashi su bamma al'umma magudanar ruwa domin yashe ta, amma har yanzu abin ya cimma tura.
A wane tsari kuka bi na ƙara binciko wa'annan mutane domin tunasar da su akan bisa ga turbar da ya dace?
A to, kana maganan kila biya wasu kuɗi za a hidda hanyar ruwa?
Na'am.
To in wannan ne, kana tuntuɓi hukumar Ministry of Environment, suke da yawancin record na wannan, inda za a hanyoyin ruwa wanda aka biya ko ba a biya su ba. Ba dole ba ne mu san wannan. Amma hukuma, akwai hukuma mai kula da yin hanyoyin ruwan. Ba muke yin hanyoyin ruwan ba. Amma da akwai hukuma da ke kula da wannan, kuna tuntuɓar su don ku samu ƙarin bayani.
Na'am. To, a bisa ga tsarin gine-gine, a ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji a wane tsari mutum zai bi na ganin cewa ya kawo muku koke, kun share mai hawaye domin inganta gine-gine yadda ya dace kamar yadda gwamnati ta tsara.
To, wato abin da ke farko, abin da ya wajaba kan mutane shine wanda zai gini, yana son ya gina filin shi, to ya zo ya kawo mu taswira abin da yake so ya gina, ko abin da yake ce ma zane, building plan na abin da yake so ya gina, ya kawo mu takarda ta shaida shi ya mallaki wannan wuri. Akwai wani kuɗi da ake biya kaɗan ƙalilan na processing fees. To idan kowa na wannan, dole zai gini yana tuntuɓar mutum ma farko, to yana tabbatar maka ma matsalolin ma na wannan ma wani complaint ma kamar magana gine-gine ba za a ga ba za ta taso ba. Saboda in muka je ka zo neman izini, sai an je wurin nan, sai an ga yadda wurin nan yake. In ma akwai matsala, za a ba da shawara yadda za a gyara abun. Amma abin da yake buƙatar amfani da ƙarfin hukuma ne a gyara shi, duk za a yi. To za a ga mafi yawancin mutane ba su zuwa su nemi izini. Kawai mutum zai je ya ginin shi, shi ma kila sadda ya ginin ma akwai abin da ya wanda ya jaza wata matsala. To amma saboda bai zo ba, bai san da ita ba, kila kuma ya sani son zuciya ne. To amma kuma da ya an samu wani abun kuma sai ya garzo ya rugo nan, sai ya ce ai kaza kaza kaza. Kuma in za ka je za ka ga kila shi ma shi ya jaza matsala ko shi ma yana da tashi matsala. Ka gani, so dai da mutane suka ba da haɗin kai, ya zama suna zuwa suna neman izinin nan tun farko ma, da wanda zai yanka gona yana zuwa nan, ana suna neman izinin yanka gona, kana wanda zai gini yana zuwa neman izinin gini, to za a ga matsalolin nan an magance su.
To, a ƙarshe ranka ya daɗe, a menene albishirin wannan ma'aikata ta hukumar raya birane da yankunan jihar Katsina? A menene shawararka ko kuma menene albishirin wannan ma'aikata ga al'ummar jihar Katsina?
To, alhamdulillahi, muna son jama'a san cewa wannan gwamnati ce mai son talakawa, bin haƙƙin talakawa. Duk abin da za a yi wanda zai gyara muhalli na mutane, wannan gwamnati shirye take ta yi shi. Kuma abin da muke nema dai haɗin kai daga su jama'a. So mutane kullum muna kira, duk abin da za ka yi wanda ya shafi amfani da ƙasa, akwai shawara da za a iya baka yadda za ka yi shi. Sau kuma shirye ake a inganta muhallin mutane a jihar nan. In kai za ka bi garuruwan za ga da ake ta hanyoyin ruwa idan a kauce ma wannan flooding ɗin da akan samu, ambaliyar ruwa. Za ka san da yawa ana ta yi. Gwamnati tana ta ƙoƙari kan wannan, ana ta ƙoƙari ana gyara makarantu. Ita ma wutar da kuke magana, duk ƙoƙarin da ake ta yi ana ƙara jan layukan wuta a wurare ne da a kyautata rayuwar mutane. So abin da muke so da haɗin kan mutane, gwamnati shirye take ta kyautata rayuwa ta jama'a duk yadda iyaka gwargwado da kan abin da ya kamata a yi, kuma duk shirye ake a yi abin.
Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai ku kasance da mu wani makon domin ganin wannan shiri inda za mu dasa. Ƙarshen rahoton kenan, Musbahu Abubakar a garin Katsina, tarayyar Najeriya.